Da kasancewar kun kwana kun hantsi a fadar sarkin Kano.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Zango karin haske dai shine kamar yadda na yi wa 'yan jarida jawabi ɗazu kamar awa 2 ko 3 da ta wuce. Har yanzu ga ma gidan mai martaba sarkin Kano, kuma abubuwan mamaki ne suke ta faruwa. Kamar yadda na faɗa da safe ko da sassafe, abinda muke ta zato yanzu ya tabbata. Jami'an tsaro bisa umarnin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, National Security Advisor wato NSA, sun shigo da sun yi sumogar tsohon sarki Alhaji Aminu Ado Bayero zuwa Kano, kuma sun kai shi gidan sarki na Nasarawa. Na farko, wannan hukuma gaba ɗayanta, ko ta 'yan sanda ko ta jami'an tsaro na ɓoye ko ta wanne hukumar tsaro ce, ba wata hukuma da take da ikon ɗaukar kayan gwamnatin jihar Kano ta yi amfani da su don biyan buƙatarta. Na biyu, shi wanda suka kai gidan ya shiga kayan hukuma ba tare da izinin hukuma ba, ya aikata laifi, kuma babu shakka gwamnati za ta ɗau matakai na hukunci a kan wannan. Wannan shine abubuwan mamaki da suke faruwa. Kamar yadda na faɗa da safe, dama labari ya zo mana cewa wato mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, National Security Advisor, shi ya tura jirage guda biyu jiya da asbahi suka ɗauko tsohon sarki suka kawo shi Kano. Ma'anar kawo tsohon sarki Kano shine abin da ba a taɓa yi ba a tarihi, saboda neman fitina da neman tashin hankali da assasa rashin zaman lafiya a jihar Kano, aka kawo shi ya zauna, wato ga sarki mai ci, halattaccen sarkin Kano, Malam Sunusi Lamido Sunusi, Muhammadu Sanusi na biyu, a gidan sarki. Su kuma sun yi nasu sarkin sun ajiye shi a gidan Nasarawa. To wannan abin da ake so shine sabbaba wa Kano rashin zaman lafiya da jawo Kano musifa da jawo Kano tashin hankali. A nan ne nake cewa gwamnatin jihar Kano ba za ta lamunci wannan ba. Ba za mu lamunci wannan ba, kuma za mu ci gaba da yin duk abin da za mu iya yi cikin ikonmu wanda shari'a ta yarda da shi, mu tabbata cewa ba a ci zarafin Kano ba, ba a ci zarafin mutanen Kano ba, ba a tashi hankalin al'ummar jihar Kano babu gaira babu dalili ba. An yi maganar dokar nan tun ran da aka fara ta, tun Litinin, Talata, Laraba, Alhamis. Aka zo gwamna ya sa hannu, aka naɗa sarki, mai martaba sarki ya mana sallah ranar Juma'a, ya mana huɗuba, ya ja hankali a zauna lafiya. Babu abin da ya faru a Kano sai murna, sai nishaɗi, sai bukunkuna na farin ciki. Amma yanzu babu gaira ba dalili wasu daga wani guri a tsugune suke son su sabbaba wa Kano bala'i, saboda ba a nan suke ba, saboda ba garinsu ba ne, saboda wata ajanda da ake da ita a ƙasa. Ana ganin har yanzu a Kano, har yanzu a Arewa, Kano tana harbawa. To sai an kawo wa Kano rikici, an kawo mana rikici dama a arewa maso yamma. Ko ina ya kama wuta, Kano da Jigawa ne suka rage. Ake ganin cewa tilas wannan ajandar ta rusa arewa sai an zo da ita, sai an kawo wannan fitinar Kano. Shi ne ake amfani da wannan gabar a tada hankali, a tada husuma, a jaza abin da ba Kano da ba Kano za su zo suna rigima, ana kashe-kashe, ana zubar da jini babu gaira babu dalili. Insha Allahu ta'ala ba za su ga wannan ba. Kuma ina tabbatar muku cewa al'ummar jihar Kano za su tirje wa wannan zaluncin, za su tirje wa wannan rashin mutuncin. Za mu bijire wa duk wani yunkuri na taɓa mutuncin Kano da mutuncin al'ummar jihar Kano. Wannan masarauta sarkinta shine Muhammadu Sanusi Lamido Sunusi. Muna nan babu gudu babu ja da baya. Ba a taɓa yi ba a Najeriya. Mu yanzu mun yadda mun ɗauki wannan ƙaddara ta tarihi, kuma in Allah ya yarda ba za mu ba mutanen Kano kunya ba.
Akwai a haɗuwar mutane, ana ganin kamar garin zai hargitse. Baka ganin wani mataki za ku ɗauka don ganin cewa ba a
Da gangan da ganganci aka haifar da wannan. Da gangan da ganganci aka kitsa wannan, da gangan ana sane. Zaman mu muke lafiya cikin farin ciki da nishaɗi.
Mutane suna harkokinsu ko'ina, kasuwanninmu lafiya lau, makarantunmu lafiya lau, titunanmu lafiya lau. Amma sai ake ganin ƙyashin wannan, ake ganin ba za a bari mu zauna lafiya ba. An samu gaba ta rusa Kano, ba za a bari wannan gaɓar ta kubce ba. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, duk mai rusa ko mai burin rusa Kano, Allah zai rusa shi rugu-rugu. Duk mai shirin rusa Kano ko kawo Kano hargitsi, muna nema, muna addu'a Allah ya hargitsa zarafinsa, Allah ya hana shi zaman lafiya.
All right, so can you just translate for us in English what's the situation and what's going on right now in Kano State?
You say?
What's the situation? You can translate to English all that you said in Hausa.
Well, as I've said in Hausa, the situation in Kano is now very tense.